A yanzu yanzu rahotanni daga ƙasar Siriya na bayyana cewa wani sojan ƙasar Isra'ila ya rasa ransa sakamakon cizon ƙuda a yankin Tuddan Golan na ƙasar ta Siriya. Wani sojan ƙasar Isra'ila mai suna Levna Shalev ya rasa ransa sakamakon wata mummunar rashin lafiya da ya fama da ita, wanda aka ayyana abin biyo bayan cizon da wani ƙuda ya yi masa a yankin nan na Tuddan Golan na ƙasar Siriya, wanda ƙasar Isra'ila tun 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 da jimawa ta jima da mamaye yankin. Rahoton mutuwar sojan ya fito ne da kafafen watsa labarai na Ibraniyanci mallakin ƙasar Isra'ila, wanda suka wallafa sunan sojan a matsayin wani babban jami'i wanda ya kasance direban rundunar mai motsi, wato Movement Squad na ƙasar Isra'ila, sakamakon yawon shaƙatawa da ya fita a yankin na Tuddan Golan Heights na ƙasar Syria. Ƙungiyar Nahal Reconnaissance Unit Association ta fi da sanarwa cewa marigayi Shalev yana aiki a runduna ta 2208 a cikin rundunar sojin ƙasar Isra'ila da ke gudanar da ayyuka a yankin Tuddan Golan na ƙasar ta Siriya. Rahotannin sun tabbatar da cewa an yi yunƙuri domin ceton rayuwar sojan, sai duk ƙoƙarin da aka yi na ceton rayuwarsa abin ya ci tira, ya samu rasa ransa, dalilin da ya jawo babban tashin hankali da firgici ga dakarun rundunar da ke aiki a kewayen wajen. An bayyana mutuwar sojan ta ƙara janyo dagurewar al'amura akan zargin da ake wa sojin Isra'ila akan ayyuka a guraren da suka kasance gurɓatattun gurare kamar irin yankunan na Tuddan Golan. A cikin wani labarin daban kuma, ministan tsaron ƙasar Isra'ila Israel Katz ya bayyana cewa farmakin dakarun sojojinmu na ƙasar Isra'ila ya raba aƙalla Falastinawa mutum 90,000 da mahallansu yayin da suka fice daga zirin babban birnin na Gaza zuwa komawa kudancin ƙasar ta Gaza, kamar yadda ƙasar Isra'ila ta buƙata tun da farko. Israel Katz ya bayyana wannan al'amari a matsayin wata babban nasara, abin da ya bayyana cewa abin da ya janyo ƙarfin suka daga masu goyon bayan ƙungiyar Hamas da kuma ƙara tsanantar yaƙin ga su mayaƙan na Hamas da ke ɓoye a cikin yankin na arewacin Gaza. Katz ya yi wannan martani ne cikin wani jawabi da ya gabatar a birnin Kudus, Jerusalem, yayin da rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ta wallafa tun biyo bayan kafin ƙasar Isra'ila ta fara mamayar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da cewa akwai aƙalla adadin mutum miliyan 1 da wanda ɗoriya wayanda ke rayuwa a yankin na arewacin zirin Gaza, yayin da ƙasar Isra'ila zuwa wannan lokacin tabbatar da cewa ta samu nasarar raba mutum 900,000 da mahallansu zuwa komawa kudancin da zirin Gaza. An ayyana birnin na arewacin zirin Gaza a matsayin babban guri da yake da hauhawar kayan kasuwanci tare kuma da dubban fararen hula, wanda aka ayyana al'amarin da ƙasar Isra'ila ta kaddamar da farmake-farmaken a gurin ya jawo taɓarɓarewar hanyoyin shigar da jin kai tare da tserewar waɗanda suka kasance mazauna gurin ba tare da isasshen abinci ko kuma kyakkyawar ruwan sha ba. An bayyana matakin na ƙasar Isra'ila a matsayin wani al'amari da ya ƙara kawo cikas tare da ƙara ta'azzara yanayin jin ƙai a cikin yankunan na zirin Gaza. Duk da kiran da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi na cewa a gaggauta tsagaita wuta da zarar Hamas ta amince da ƙudurin tsagaita wuta, har zuwa wannan lokaci ƙasar ta Isra'ila tana ci gaba da ƙaddamar da farmake-farmake a yankin Shuja'iyya da wasu yankuna da ba a bayyana ba, wanda har zuwa wannan lokaci an tabbatar da cewa jama'a suna ci gaba da rasa ransu a cikin hare-haren na ƙasar ta Isra'ila.